Barka da zuwa tashar tsakar gida. Rahama Sadau ta gana da kwamishinan fina-finai na Quebec ta ƙasar Canada akan wani fim da za ta fara ɗauka. A yanzu shafin labaran Kannywood a Twitter ya wallafa labarin ganawar da Rahama Sadau ta samu da Hans Freuchen, wanda tsohon kwamishina ne na fina-finan ƙasar Canada, kan wani katafaren fim da take shirin shiryawa. Rahoton ya zo kamar haka. Jaruma Rahama Sadau ta yi ganawa ta musamman da Hans Freuchen kan wani katafaren fim da take shirye-shiryen fara aikinsa. Mr. Freuchen, wanda kwamishina ne na kwamitin fina-finai da talabijin na Quebec, ya jagoranci ɗaukar manyan fina-finan Hollywood da Bollywood kamar su 300, X-Men, Apocalypse, Underground, Sonic the Hedgehog, Mission Impossible, Fallout, Star Wars, The Force Awakens da Fast and Furious na bakwai. A ɓangaren Bollywood kuwa akwai su Bang Bang, Baby da Tiger Zinda Hai. Ko da ganin labarin da suka wallafa, jarumar ita ma ta kwabo labarin ta wallafa a shafinta, ko da dai bata bayyana wani ƙarin bayani kan batun ba. Sanan ina za ta ɗauka gami da sakin fim ɗin duk sai nan gaba. Idan ba ku manta ba, hukumar tace fina-finai sun dakatar da jarumar, wanda ga dukkan alamu wannan wani huce takaici ne jarumar za ta yi akan abin da aka yi mata.